Gurguje wanda na sa masa taken ƙaramin sani kukumi. Wani mushriki ne ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Abin da yasa na kira shi da suna mushriki saboda yana neman taimakon wani Allah idan zai fara magana. Domin akwai abin da Shehu Tijjani ya faɗa cewa idan mutum zai yi magana a cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya, Shehu Ibrahim kai, Al-Ifadatul Ahmadiyya limuridi sa'adatil abadiyya, ya ce idan mutum zai yi abu, ma'ana su 'yan Tijjaniya, to su fara faɗar ya himmata shaykhi ahdiri lana bi hadha al-mahdari wa ati lana bi zafari. Kamar kai ne musulmi zaka fara abu, ka fara neman taimako a wajen Allah, irin yadda annabi yake innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. To su a ɗariƙar Tijjaniya sai ka ce ya himmata shaykhi, ya ke himma shehu, ahdiri lana bi hadha al-mahdari, ki zo mana wannan waje, wa ati lana bi zafari, kuma ki zo mana da taimako da gudunmawa. Wannan babi ne na isti'ana. Duk wanda yake yi da wannan Allah ya zama wa mushriki, ya karya tsarin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To shi wannan mushriki da na yi ta san in kauda kai kar in yi magana a kansa, to amma sai na ga bari in taimake shi ta fuskar in haska masa, la'alla ko da ba shi ba wasu ɗaliban ilimi za su amfana. Na taɓa ganin kilif ɗin tuntuni yana danna magana ta sai ya shiriri tasa. To babban abin da ya ɗauki hankali na yau, wani daga cikin malamanmu daga garin Zaria ya turo min kilif ɗin, sai na gani, ya ce kaga wannan? Sai na ce na gani. To sai na ga ya kamata in yi magana a kai. Zan ɗauki kawai gaba ta ilimi in ƙyale sauran abin da ya yi na shiriritar. Ya yi min naƙadi shi a tunaninsa, in aka ce naƙadi shi ne gyara, a baitin Amru ɗan Kulthum wanda na kawo shi lokacin da nake raddi ga wani ɗan Ƙadiriya wanda ya zage ni saboda na fassara hadisin Ummu Haram, ya yi hayaniyarsa, wanda na yi masa martani da sunan gaɓotari ɗan malam. To na kawo baitin Amru ɗan Kulthum, ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina. To shi wannan ɗan Tijjaniya saboda ya koyi larabci ne a diwani, ni kuma a Ƙur'ani na koyi larabci. Da haka bai san cewa baitin bisa ga larabcin Ƙur'ani za a iya karanta shi saɓanin yadda ya san shi ba. Shi yadda ya san shi ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina, ni kuma sai na karanta ala la yajhalanna ahadun alaina fa najhalu a madadin fa najhala. Shi abin da ya sani shine nunu tawkid kawai shi a wajensa mukhaffafa ce, babu musaqqala, wanda nunu tawkid iri biyu ce, akwai mukhaffafa akwai musaqqala. Ala la yajhalan daidai ne, sannan ala la yajhalanna shi ma daidai ne. Aya ɗaya a cikin suratu Yusuf ta warware wannan. Qalat fadhalikunna allazi lumtunnani fihi wa laqad rawadtuhu an nafsihi fasta'sam wa la in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakunan min as-sagirin. Kaga la yusjananna saqila wa la yakunan min as-sagirin khafifa, daidai da kalla la illam yantahi la nasfa an a madadin la nasfa anna. To abin da kila ya ɗauke shi saboda ta gabata da lamun nahiya, lam annahiya, kaga la yajhalan ko, wanda wannan samuwar lamun annahiya ba zai canja nunu tawkid ko ta zama mukhaffafa ko ta zama musaqqala ba. Yajuzu alwajhan, fuska biyun ta halatta. Dawo cikin suratul kahf, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada, daidai da la yajhalanna wala taqulanna, ana faɗa a larabcin Qur'ani, ko da a diwani kila baka san haka ba. Na biyu shine wajen jawabin ladin fa najhala, fa'un ɗin nan fa'un ce sababiyya, daka a nahawu.
Ana kaddara mata an mudmara wujuban, taqdiruhu fa an najhala. To amma akan shafe wannan lamun an din da aka sai zama fa najhala, ba fa an najhala, an din sai a cire ta, mudmara ce. To shi ma wannan ya halatta a larabcin Qur'ani. Zaka iya cewa fa najhala, za kuma ka iya cewa fa najhalu. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa, ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza. Kaga fa afuza shine fa najhala, irin wacce shi ya sani. Wannan qira'ar Asim ibn Abin Najud al-Kufi kenan. Amma qira'ar Nafi'ul Madani fa afuzu fawzan azima, ga fa'un din kuma fi'ili mudari'in na bayan ta ya zama marfu'i a madadin ya zama mai mansubi. Ana yi kamar hatta ya kula ne da hatta ya ƙulu. Wanda yake ɗan koyo a nahawun larabci sai ce hatta ya ƙula za a ce, domin bayan hatta akwai an mudmara wujuban, asali hatta ay ya ƙula ne. To amma akwai ƙira'a saba'iyya mutawatira daga annabi hatta ya ƙulu, ƙira'an Nafi'u, da ka hatta a nan ba ta yi wa fi'ili mudari'in nasaba ba, ta bar shi da rufu'arsa. Na san ɗaliban ilimi sun fahimci wannan. Abu na biyu cikin abin da ya dage yana ta yi, shi yana ganin raddi ne, bai san tsirara yake ba ana kallonsa. Ɗaukakar buri ce, ya yi sama tsuliyarsa ta fito waje. Ya ce wai shi bai sani ba a larabci ina ne aka ce fanama fi hijriha, wai ana nufin ya kwanta akan cinyarta. Shi a wajensa wai in za a ce fanama fi, sai dai a ce ala fakhiziha a larabcin diwani. To da yake bai san larabcin hadisan annabi ba, akwai tafsirul hadisi bil hadis, akwai hadisin na Aisha muttafaqun alaihi ne, a cikin Umdatul Ahkam akwai shi. Aisha ta ce wa kana yattaki'u fi hijri fa yaqra'u alqur'ana wa ana ha'idun. Annabi yana kwanciya akan cinyata ya karanta Qur'ani lokacin ina haila. Kaga sai ta ce fa yattaki'u fi hijri, bata ce fa yattaki'u ala hijri ba, ko fa yattaki'u ala fakhizi ba.
Radiyallahu anha.
To da haka dan uwa dan Tijjaniya, matsalar ka shirkan nan da kake fara yi ne da farko, ita ce ta dode kwakwalwarka, ita ce ta sa abin gashi mai sauƙi a kusa a fahimta, amma ka kasa fahimta. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran wa ma lahu min nur. Saboda na ga yana ta rawar kafa ne, so yake dole sai na kula shi. To na kula ka amma ta fuskar ilimin, amma wallahi ba abokin magana ba ne ba kai, saboda kama hanya ai maganar da kai ba. Amma in ka isa, kwanaki ba na gaya muku wani yaro cikin ladabi ya ce zai zo wajena ba, kuma sai gashi ya zo. Ban gayyato kowa ba sai malam Mudan, na ce zo ka ɗauka, saboda na san akwai yara masu kankan ba. Da aka gama zaman sai malam Mudan ya ce min a saka, sai na ce kakka saka, ƙyale su, bari mu ga zurfin ruwansu, saboda ni na san mene masa.
Ba da lada.
To kawai wata rana ina zaune sai wani ɗan uwa daga Bauchi ya kira ni, sai ce malam me na gani? Shi ya san gidana, ya san falo na, ya ce wannan falon ka ne, gashi nan na ga wasu yara sun rubuta kaza kaza, sun yi maganganu na rashin kunya, kuma sun ce wai za su saki ma mai sauti. Sai na ce to, sai na ce malam Mudan saka su duka. To shine kila 'yan kwanakin baya za ku ga wani yaro ya zo falo na. Iya wannan shikenan. Yan uwa da yawa sun yi maganganu, dan me zaka kula wannan yara kaza kaza. To amma wasu daga unguwarsu malamansa ne suka kira ni suka ce wallahi malam abin ya ba mu mamaki. Abu na farko, saukin kanka da muka gani. Da yawa daga cikin mutane, cikin godiyar Allah, mu ne musu dodo daga nesa. Wasu suna kallo na mafaɗaci ne, ba za a iya zuwa kusa da ni ba. Har cikin yaran 'yan siyasa akwai wanda haka suke kallo, wanda kuma ba haka ba ne ba. Duk mutumin da ya zo neman shiriya ko yake ganin yana da wata hujja, ba shi dama ku tattauna. Wannan ita ce ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi. Ba wani wanda annabi ya tattauna da shi wanda matsayinsa ya kai na annabin.
Manzo Allah yakan sauko da kansa ne ya saurari kowa. Wannan ita ce ka'idar addini, kuma ita ce ka'idar malaman sunna. Sai dai mutumin da ka san ba shiriya ya zo nema ba, shiriri ta ya zo yi, to tun a farko kakka ba shi lokaci. Amma mutumin da a zahiri a matsayinka na ɗan adam wanda baka san gaibu ba, ya zo maka a zahiri kamar neman shiriya, asali ba ca zai zo mu tattauna ba, ca zai zo ya yi min tambayoyi. Ce mun yi zai zo ya tambayoyi, kafin ya zo na tara littattafai na him, shi sai ya zo da takarda. To kaga ai zan daɗa ɗaukar tambayar ya zo yi. Amma sai gashi kuma shi muƙabala yake. Sai na ce to ba komai, bari in ɗauko littattafai, in ya so kai ma sai ka kawo min naka. Hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. To da haka duk da waɗansu suna ganin kamar me yasa aka kula yaron kaza, amma tattaunawar ta yi ma'ana. Domin da yawa cikin abin da su abokansa suka bani labari, wanda suka kira ni ta hanyar Malam Yahaya, malamansa ne, sun ce sun karantar da shi. Sun san tabbas ya san larabci, haka suka ce. Wanda kuma yaron ɗan tamore ne, amma da ya lallasu sai suka fito suka ce wai ba nasu ba ne. Amma da yayi wani abin kirki ta za su yaro ma ya zo yayi abin kirki. Wallahi bayan wannan da shi da abokansa sun kira ni ya fi sau 20 20, sai da na rufe wayata kwata-kwata na daina sauraron su. Saboda a iya abin da zan bashi na uzuri, kuma wani sata amsa da su ƴan uwansa suka bani, suka ce malam lokacin da kuke tattaunawar ba kwa ganin yana duba waya, ai reference ake bashi. Amma duk da haka reference din ya ki karantuwa. Ai wasu suna can suna jiransa, ana gaya masa ce masa kaza, yi kaza, amma duk da haka ya kasa. Wani aboki na ce ka ga kakka ɓata lokacinka, billahi lazi ba shi ba, in profesan kama kama ne zai zo abin da ya haka zai. Saboda ita mas'alar ilimi ɗaya ce, ka sani ka sani, baka sani ba ka sani ba. Fa ma za ba'da alhaqi illa dalal. Abin da ɗan dagaji zai maka shi profesa zai maka in dai ya ƙi gaskiya, haka Allah zai rufe ƙwaƙwalwarsa, ya rufe tunaninsa, hujja ta makare shi. Bisa ga ka'idar bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahir walakum al wailu mimma tasifun. So dan haka wannan dai shine abin da zan dorar game da shi wannan bawan Allah. Amma duk da haka ƙofa ta a buɗe take. In dai waɗannan abubuwan da ya faɗa yana da ja, to ƙofa ta a buɗe take. Duk lokacin da ya shirya na shirya. Ya zo shi ma sai a nuna masa inda wajen yake in bai sani ba. Da haka mutum ko ya ce alala ya jahalan ahadun alaina fa na jahala fauqa jahalil jahilina yayi, ko alala ya jahalanna ahadun alaina fa najhalu fauqa jahalil jahilina yayi. Kamar ya laitani fa afuza fawzan azima ko fa afuzu fawzan azima. Kamar wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan, da kuma la in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakunan min as-sagirin. Nuna tawkidi akwai mukhaffafa akwai musaqqala, Qur'ani biya tabbatar da su. Da haka nasiha ta gare ka a ƙarshe, ka koyi larabci daga Qur'ani ba daga diwani ba. Diwani zaurance ne, soki burutsu ne. Wanda ya rubuta diwanin ya gama rubuta diwanin kuma ya zo an ce gyaransa a larabci. Amma Qur'ani ne baka isa baka fito da gyaran Qur'ani, babu gyara a cikinsa. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Shi Qur'ani dodar ne, komai wanda yafi yake yi. Daka ko lugace Qur'ani sai ya zabo mafi tsada sai yayi magana da ita. Shi yasa Qur'ani shine mafi gaskiyar zance, mafi fasahar zance. So da haka ko da wannan ina yi wa ƴan uwana ɗalibai nasiha, mu koyi larabci a Qur'ani. Za mu samu gogewa biyu, mu goge a larabcin sannan mu goge a mu'amala da nassosi. Amma idan ka koyi larabci a waƙoƙin larabawa, to ko ka goge a larabcin amma kuma za ka zama ba gidaje a nassi. Sai ka ga wata kalmar ta larabci tuni Qur'ani ya feɗe ta ya warware ta, an wuce wajen. Amma kai kuma kana nan kana ta timbele A cikin diwanin wane, diwanin wane, diwanin wane. Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Mun saukar da wannan Qur'ani balarabe dan ku hankalta, dan ku fahimta, dan ku gane, bilisanin arabiyyin mubin, da yaren larabci mai kunshe da bayani. So da haka akwai waɗanda suke koyan larabci a Qur'ani, wannan ba za ka haɗa larabcinsu da sauran gama garin mutane ba. Akwai wanda suke koyan larabci, adabin larabci a bari wa biba ko yasa sai ka ba ka fahimtar larabcin Qur'ani. Allah ya sa mu gane. Muna da tambaya a ƙarshe. Wani bawan Allah ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da imani, amin. Sai ce, malam, ‘yar uwata ce take fama da matsalar iska, shine aka haɗa mu da wani malami, shine ya ce sai an yi yanka an yi sadaka da nama. Ya matsayin yankan yake? Bokanci ne wannan, ba malami ba ne, boka ne. Babu inda Allah ya ce in an roƙe shi dole sai an yi mai yanka sannan zai amsa, sai dai in wasu aljanu ne suka sa shi. Da haka wannan bokanci ne. Yan kwanakin nan akwai wani kilif na Malam Jafar da yake ta yawo kuma akan wannan mas'alar. Malam yana cewa, na rantse da Allah bana shakka cewa bokanci ne, duk wanda ya ce Allah baya amsa addu'a sai an yanka, wannan bokanci ne. Wannan shine aqidar mu. Ba inda Allah madaukakin sarki ko annabi ya ce in kai addu'a dole sai kai yanka, babu shi. Yanka ibada ce mai zaman kanta, ko da addu'a ko ba addu'a, in kana da dama kai, kuma ana yi ne dan Allah. Addu'a kuma ibada ce mai zaman kanta, kuma Allah ya ce yana amsa addu'a, bai sa sharaɗin sai an yanka ba. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, bai ce ba sai kun yi yanka. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an, bai ce ba sai an yanka. Kuma yanzu idan ka ce sai an yanka, in ba su da abin yankan fa kenan, in ba su da abin yankan fa kenan. Kaga wannan ba gaskiya ba ne. Kuma galibi abin da aka sani, bokaye ne suke ba da wannan sharuɗa. In an yi kaza sai an yi yanka, in an yi kaza sai an yi sadaka, sai su sa maka sharuɗan sadakar. Yankan sai a ce sai kaza mai kaza, ko sai ɗan bunsuru mai kaza, an gane ko? Ko a ce kuli-kuli guda sha kaza, ko waina mai da sukari ko da zuma. Duk wannan babu shi a musulunci. Ɗayan biyu ne, ko aljanu ne suka sa su, ko kuma wayan a ci ne, wai an kori kare daga gindin ɗinya. Domin boka in ya kwana biyu bai ci nama ba, kai kuma ka zo, kai ma ba cin kai ba, amma tunda ya fi ka wayo, to kai buƙata ta ciwo ka, shi kuma ya samu waraka. Ko ka warke ko ka warkar da shi. Da haka sai ce to a kawo kaza. Wata mata da Allah ya so ya shirye ta take bani labari, wata rana ta je wajen wani boka, ya ce mata to buƙatar ki fa sai an yi tsayuwar dare, sai an kawo dakwalan kaji kaza kaza. Ta ce shikenan. To an yi sa'a bokan makocinsu ne. Ta ce ita bata ci kajin nan ba, amma ta siya ta kai masa, tana ta jin tashin kanshi. To ta ɗauka da daddare kwanan wuridin za a yi da gaske. Ta ce wallahi malam, da Allah ya tashi tona asirinsa, ya ci kazar ya ƙoshi har ya yi bacci, ya manta bai rufe ƙofar gidansu ba. Ya ce kawai ni kuma da daddare na yi ƙarfin hali na shigo. Kawai na zo na tarar mutumin ya wargaje, ga kwanan kaji yana ta sheƙar bacci. Ta ce ashe kawai banza ce ta kori hoshi. Ta ce to kin gani hajiya, da kin ci kajinki kin rage asara. Amma yanzu duka biyu, ga mari ga tsinka jaka, ke buƙata bata biya ba kuma wani ya cinye kaji da kuɗin ki. Ke kina ta tsumulmula baki ci kuɗin ki ba, yanzu ga wani ya ci a banza kuma ba lada. Nace ki maza ma ki je ki tuba kada Allah ya kama ki. Ke baki ci kaji ba an cinye miki, kuma ki je lahira ki ci duka, kuma baki wasa ba buƙata bata biya ba. To daka ka nemi biyan buƙata a wajen Allah, ka rabu da wasu bokaye. Duk wani wanda ya ce maka sai an yi yanka wata buƙata ka za ta biya, ƙarya yake yi. Manzo Allah ya koyar da addu'o'in da ake yin ruqiya da su, ba inda aka ce sharadi sai an yanka wani abu ko sai an yi sadaka da wani abu. Ruqiyan nan ba yau aka fara ba. Kuma abin da yafi ma shine kai wa kanka da kanka ruqiya. Sai dai in kana fita daga hayyacinka to wani sai ya maka. Amma asali abin da ake so mara lafiya ya koyi ruqiyar da kansa ya rinka yi. Duk addu'ar da wani zai maka, wacce za ka yi wa kanka ta fi ratsa jikinka. Saboda kai kake karanta ayoyin, yawunka yana Circulating, yana kewayawa da karatun. To wannan zafin yawun da karatun ya shiga kuma yana jikinka, to ya fi ƙona aljanin sama da yawun wani ne yake fitowa yana taɓa ka, zafin bai kai ga haka ba. Ina fata an gane. Kamar wuta ce da mai cinka ta ciki da wacce ta fito daga waje, ta ciki tafi. Allah ya bada lafiya kuma Allah ya tsare mana imanin mu. Wa? To akwai mara lafiya da Allah bada lada yake da shi, yana addu'a Allah ya sa, yana neman addu'a Allah ya bashi lafiya. Allah ya bawa dukkanin marasa lafiyar mu lafiya gida da asibiti. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.